Daga gwamnatin tarayya domin dakatar da zanga-zangar ƙungiyoyin ƙwadago ya gamu da cikas. Gwamnatin tarayya na shirin fara biyan marasa aikin yi wani kuɗaɗe na alawus a kowane wata. Ita kuwa wata kotu ta hana kamfanonin sadarwa a Najeriya rufewa ko kuma hana amfani da layuka da ba haɗa su da lambar shaidar ɗan ƙasa ba. A ƙasashen ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Amurka Biden ya ce yana fata za a samar da tsagaita wuta a yaƙin da ake yi a Gaza nan da mako mai zuwa. Tumi sauraro, assalamu alaikum, barka da safiya tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya a wannan rana ta Talata da ke zama 17 ga watan Sha'aban shekara 1445 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 27 ga watan Fabrairu na shekarar 2024 miladiya. Ga kuma cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Suna na Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. An tashi babu cimma wata matsaya a ganawar da wakilan gwamnatin tarayya da ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC suka yi a yunkurin hana zanga-zangar da aka shirya fara gudanarwa a faɗin ƙasar nan. Sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume ya gayyaci shugabannin kwadago zuwa ofishin sa domin su kawar da shirin zanga-zangar, domin hakan na iya haifar da taɓarɓarewar tsaro ko kuma karyawa doka da oda. Wata majiya a wata ganawa da shaidawa jaridar Daily Trust cewa wasu ɓata gari sun kusa karɓe iko da zanga-zangar a wasu jihohi, jami'an tsaro su daƙile al'amarin. A ƙarshen taron, shugaban NLC Comrade Joe Ajaero ya dage cewa za a gudanar da zanga-zangar a faɗin ƙasa kamar yadda aka tsara, to sai dai ya buƙaci jami'an tsaro da su kare masu gudanar da zanga-zangar.
To a dai cikin labaran na barka da asuba, ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC ta tabbatar da cewa gwamnatin Kano ta raddafa hannu tare da ita domin tabbatar da ganin ta fara biyan ƙarin albashi na wucin gadi na ₦20,000 daga watan Maris na shekarar 2024 har sai an kammala tattaunawa akan mafi ƙarancin albashin ma'aikata. Shugaban ƙungiyar kwadago a Kano, Kabir Inuwa Wada, wato Kabir Inuwa, wanda ya yi magana a shirin gidan rediyon Wazobia ranar Litinin gabanin fara zanga-zangar yau Talata, ya bayyana cewa duk da ma'aikata, wato dukkanin ma'aikata, ba tare da la'akari da matakin da suke ciki ba, za su ci gajiyar kuɗin na ƙarin ₦20,000 na wucin gadi. Da aka tambaye shi ko akwai waɗansu tsare-tsare na faɗaɗa irin wannan rage raɗaɗi ga sauran al'umma kamar yadda aka gani a jihar Lagos, Inuwa ya bayyana cewa an yi zagon ƙasa ne ga wani yunkuri na bullo da motocin bas kyauta a jihar ta Kano. Ya kuma ƙara da cewar ikirarin da gwamnatin tarayya ce na cewa akwai hukuncin kotu da ya hana su gudanar da zanga-zanga ba gaskiya ba ne, yana mai bayyana cewa umarnin ya hana su yajin aiki ne kawai, ba zanga-zanga ba.
A yau ne ƙungiyar kwararrun masu yin burodi a Najeriya za ta fara yajin aiki a faɗin ƙasar nan. Shugaban ƙungiyar ta APCON na ƙasa, Mansur Umar, a wata sanarwa da ya fitar ya ce matuƙar gwamnatin tarayya ba ta mutunta yarjejeniyar da ƙungiyar ta yi da ƙungiyar a shekarar 2020 ba, to za a fara yajin aiki. Haka kuma ta kira da a dakatar da duk wani nau'in haraji na wucin gadi ga masana'antar burodi a matakin tarayya da kuma jihohi har ma da ƙananan hukumomi. Ko da yake wasu masu yin burodi da ake kira Supreme Bakers a ranar Litinin sun yi watsi da yajin aikin a faɗin ƙasar nan. Ya ce yajin aikin a
Wanda ya magana a shirin rediyon Wazobia na Witori Domot a yau ya bayyana cewar za a dinga biyan wannan kuɗin ne kafin a tsayar da mafi ƙarancin albashi. Inuwa da yake martani akan matsayar gwamnatin tarayya akan zanga-zangar da za su gudanar a gobe na cewar ya saba wa dokar kotu, ya ce ya yi ƙarin haske inda ya ce umarnin kotun ya hana su yajin aiki ne kawai, ba zanga-zanga ba. Da yake martani akan halin ko kulan da gwamnati ke nunawa, shugaban na kwadago ya ce gwamnati ta biya ƙarin albashi na watanni 4 ne kacal. A nan kuma ƙungiyar 'yan kasuwa ta TUC ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta fara shigo da kayan abinci nan da makonni 2 domin rage hauhawar farashin kayayyaki da ake samu a faɗin ƙasar nan. Wannan batu ya fito ne daga bakin shugaban ƙungiyar TUC na ƙasa, Festus Osifo, yayin wani taron manema labarai akan mawuyacin halin da ake ciki a ƙasar nan. A cewar Osifo, 'yan Najeriya ba su taɓa fuskantar irin wannan matsalar ba, ko da kuwa lokacin mulkin soji ne.
Inda ya ce matsalolin na da alaƙa da gazawar gwamnati wajen yin amfani da kayayyakin da aka samar a cikin gida tare kuma da rashin shugabanci na gari. Osifo ya shawarci Shugaba Bola Tinubu da ya gaggauta ƙarfafa rukunin masu bashi shawara akan tattalin arziki a gwamnatinsa tare da duba masana akan harkar da za su iya magance matsalar. Ƙungiyar ma'aikatan da ke gabar ruwa ta ƙasa ta ce za ta shiga cikin zanga-zangar kwanaki 2 da ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta shirya. Wannan na kunshe ne cikin wata sanarwa yau da jami'in yada labaran ƙungiyar Kennedy Ikemefuna ya fitar. Ikemefuna ya ce wannan yunkurin ya zama wajibi biyo bayan umarnin da ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta baiwa mambobinta a faɗin ƙasar nan. A wani ci gaban kuma, ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa NANS ta roƙi ƙungiyar ƙwadago ta NLC akan kada ta tafi akan kada ta yi zanga-zanga a daidai lokacin da suke ƙoƙarin sasantawa da gwamnatin tarayya. Wannan batu na NANS na kunshe ne cikin wata sanarwa wanda shugaban ƙungiyar Comrade Akintaye Afiz ya fitar. Ƙungiyar ta bayyana cewa kowane irin mataki da ƙungiyar kwadagon ta ɗauka zai iya taɓarɓare tattalin arzikin ƙasar nan maimakon ya zama mafita. Idan muka dawo nan jihar Kano, wata gobar tsakar dare ta ƙone shaguna sama da 50 tare da dukiyoyi na kusan naira miliyan 150 a kasuwar 'yan katako da ke unguwar Rijiyar Lemo a ƙaramar hukumar Fagge. Da ke zanta da manema labarai a yau, shugaban kasuwar Alhaji Mamuda Abdullahi ya bayyana cewar gobarar ta fara ne da misalin ƙarfe 1 na safiyar yau. Ya ce gobarar ta ƙone shaguna guda 50 masu ɗauke da katako, soso, injinan feshi da sauran kayayyakin aikin kafinta. Har yanzu dai ba a san musabbabin afkuwar gobarar ba. Abdullahi ya kira ga gwamnati da masu hali da su tallafa musu sakamakon da dama daga cikin 'yan kasuwar sun yi rasa hanyar samun abincinsu. Da aka tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kashe gobara ta jiha, Saminu Abdullahi, ya tabbatar da faruwar lamarin. Hedkwatar tsaro ta ƙasa ta yi fatali da zargin da wata kafar yada labarai ta intanet ke yadawa kan ikirarin cewa an sanya masu tsaron fadar shugaban ƙasa a shirin ko ta kwana bayan zarge-zargen da ake yi kan fargabar kifar da gwamnati. Wata sanarwa da muƙaddashin daraktan yada labarai na hedkwatar tsaro Birgediya Janar Tukur Gusau ya fitar ya ce an ankarar da su game da wani rahoto da aka fallafa a intanet a ranar 25 ga watan Fabrairun 2024 da ke ikirarin cewa masu tsaron fadar shugaban kasa na cikin shirin ko ta kwana sakamakon wasu alamu da ke janyo fargabar yin juyin mulki a Najeriya. Harkwatar tsaron ta karyata labarin, inda ta ce an tsara masu tsaron fadar shugaban kasa su kare fadar shugaban ne da kuma babban birnin tarayya da kewayenta. A cewar hedkwatan tsaron, a kullum jami'an tsaron da ke fadar shugaban kasa na cikin shirin ko ta kwana domin sauke nauyin da aka rataya a wuyansu. Akalla mutane bakwai ne aka kashe a wani faɗan 'yan ƙungiyar asiri da ke gaba da juna wanda ya faru a yankin North Bank da ke birnin Makurdin jihar Benue. Tsananin faɗan, a cewar wani shaidan gani da ido, ya sanya kasuwar da ke kusa da wajen rufewa ba shiri kamar yadda aka shaida. Wani shaidan gani da ido wanda shine shugaban kasuwar North Bank, Chibilos Odinaka, ya bayyana yadda faɗan ya fara, inda ya ce ɗaya daga cikin masu faɗan da juna ya zo kasuwar domin yin siyayya lokacin da wani daga ɗaya tsagen ya gan shi tare da takalar shi faɗa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Catherine Anene ta ce an aike da jami'ai zuwa wajen kuma tuni aka shawo kan matsalar. Rundunar soji haɗin gwiwa da rundunar 'yan sanda sun yi nasarar ceto mutane 16 da aka yi garkuwa da su a jihar Kogi. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Williams Oye Aya shine ya bayyana hakan a yau, inda ya ce an yi garkuwa da mutanen ne a wata motar bas. Kazalika ya kara da cewa suna ƙoƙarin ganin an yi holin masu garkuwar tare da miƙa su kotu domin su girbi abin da suka shuka. Kwamishinan 'yan sandan jihar Bertrand Omaha ya yi kira ga mazauna jihar da su yi aiki da jami'an tsaro domin tabbatar da tsaro a jihar da kuma zaman lafiya. Hukumar shirya jarabawar kammala sakandare ta ƙasa NECO ta saki sakamakon jarabawar shekarar 2023, inda kaso 67.35 na ɗalibai suka samu kiredit 5 ko kuma sama da haka a ilimin lissafi, hadda ilimin lissafi da kuma na turanci.
Magatakardar hukumar, Farfesa Dantani Wushishi, yayin da yake sanar da sakamakon a yau kwanaki 68 bayan kammala jarabawar, ya ce ɗalibai 74,342 ne suka rubuta jarabawar a darussa guda 29. A cewar magatakardan, kaso 52.28 cikin 100 na ɗalibai maza ne, yayin da kaso 47.71 cikin 100 na ɗaliban mata ne. An samu ɗalibai 8,518 da laifin yin magudin jarabawa. A nan ma hukumar shirya jarabawar NABTEB ta sanar da sakin sakamakon jarabawar shekarar 2023 da ta kammala kwanan nan wa ɗalibai masu zaman kansu. Hukumar ta ce kaso 71.27 cikin ɗari na ɗaliban ne suka samu nasara, ciki har da ilimin lissafi da kuma Turanci. Magatakardar hukumar, Farfesa Ifeoma Isiegwu, ce ta bayyana hakan ga manema labarai yau a harkwatar hukumar da ke Benin. A cewar ta, daga cikin ɗalibai guda 39,478 da suka zana jarabawar, guda 28,137 sun samu kiredit 5, ciki har da ilimin lissafi da kuma Turanci, wanda ya kai kaso 71.27 cikin 100, yayin da guda 37,476 suka samu kiredit 5 amma ban da ilimin lissafi da na Turanci, wanda yake wakiltar kaso 94.93 cikin 100 na ɗaliban. Aƙalla mambobin Majalisar Dokokin Jihar Zamfara guda 16 ne aka sauke bisa zarginsu da yunƙurin tsige shugaban majalisar Bilyamin Morika a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. A rahotanni sun bayyana cewar 16 daga cikin mambobi 27 aka dakatar a.